Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Nuna min ma ba a yi bizar ba, sai suka nuna min da an yi bizar, amma daga ƙarshe sai na gano cewa ba su yi mun biza ba, saboda mutane ne da su sun san su yi adawa amma ba su san a yi musu adawa ba. Kuma da na je na same shi bayan an gama wannan, sai ce ai akwai wasu ma alhazai daga Bunku da daga ina ne. Zancen banza dai, zancen wofi daga bakin mutumin banza. Saboda waɗannan 'yan Kwankwasiyyar, ka san su ba su yadda da irin al'amari na Allah ba. Shi yasa sun ɗebe kayansu daga gaban Allah, sun je sun kai shi gaban ma'aha, sun karɓo wani watan ɗabi'a ta banza ta wofi daga wasu ƙasashe. Banda Kwankwasiya nan ba abin da suka sa gaba. Yanda suke ganin Kwankwasi, girman Kwankwasiya, ba sa ganin girman Allah haka. Da aka ce mun ba a yi min biza ba wai saboda waɗancan, kuma ni na tabbata kujeruna daga Abuja na saye su. Suka ce min ina zan tashi, zan tashi a Abuja ko Kano? Na ce a Kano zan tashi. Na zo na yi draft check na miliyan 15, mu biyar, miliyan 3 3. Kaga magana ma a yi min magana banza, a ce magana ce wai ta wancan shugaban alhazai shine ya sa wannan. Kaga magana ce ta banza, magana wofi da take fitowa daga bakin mutanen banza, ƙananan mutane. Da yau adawa ta kai mutum zai yi ibada, yau sun yadda cewa ma kada in je bautar Ubangiji subhanahu wata'ala, amma da ca na ce zan je ƙasar ma'aha a nan take, saboda ni bana ganin mutuncin ma'aha, na san zancen banza ne, zancen wofi. An ɗauko musu ɗariƙa ta banza, an sa musu jar hular banza, jar hular wofi, marasa mutunci. To daga ƙarshe sai aka ce min ai ba magana tafiya. Sai na ce to shikenan, ba damuwa. To ka san waɗannan mutanen, babu mutanen banza, mutanen wofi irin waɗannan 'yan Kwankwasiyyar, saboda ba su da mutunci, ba su da kirki, ba sa ganin girman kowa idan ba girman shugabansu ba. Kaga wannan kayan da yake jikina, inifan ne na alhazan jihar Kano wanda suka bani. Wannan ID card ɗin, ID card ne na alhazan jihar Kano wannan aka bani. Sannan kuma wannan jakar da kuke ganinta, jaka ce wacce aka bani ƙarama, sai an je a bani babbar. To sun san ba za su yi ba, mai isa suka bani, mai isa suka bani wannan inifan ɗin? Ka gama tabbatar mutane ne ba masu mutunci ba, mutane ne gafalallun mutane, mutane ne da ba sa tsoron Allah, domin ba a dasa su akan tsoron Allah ba, sai aka dasa su akan tsoron ma'aha. To shi yasa nake so in faɗa wa duniya, mutanen nan muƙiya addinin musulunci ne. In dai zaka je kai bautar Allah, ƙala Allahu, ƙala Rasulu, ƙala sahabatu, su ba su ne a gabansu ba. Amma idan ka ambaci ma'aha, sun fi munna da ka ambaci ma'aha fiye da Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka ina faɗa duniya, gwamnatin Kwankwasiya da Kwankwasiya mutane ne da ba su san girman Allah ba, mutane ne watan wannan ike idan dai kai ba Kwankwasiya kake ba, to ba sa ganin mutuncinka, saboda an riga an sa su a wata ɗariƙar banza, ɗariƙar wofi, ɗariƙar mutum ɗaya ta biyan buƙatar mutum ɗaya. To don haka ni abin da kaga cewa abin har dariya yake bani wallahi, saboda ba su da kunya, ba su da mutunci. Wai kujerar ma, ni ba a Kano aka bani kujera ba, Abuja na je aka bani kujera guda biyar. Aka ce tunda a Kano zan tashi in zo Kano in biya. Na zo kuma Kano na biya miliyan 15 a banki na. Duk wannan abin da ka gani su suka yi, kuma haka alhazan Kano aka yi musu, haka wannan inifar dan aka yi musu na ɗinka da sauransu. Amma ina tabbatar maka cewa, ba na ce ina tabbatarwa da al'umma ba, waɗannan 'yan Kwankwasiyya ba mutanen kirki ba ne, ba mutane ne masu mutunci ba, ba mutane ne da suke ganin girman al'umma ba, ba mutane ne masu yakana ba, ba mutane ne masu tunani ba, gaffalallu ne wanda yake ba sa jin magana kowa idan ba magana mai gidansu ba. To don haka idan dai Hajji Allah ya kira na, to.
Ina tabbatar muku duk Kwankwasiya babu wannan ya isa ya hana ni tafi aikin haji. Yau ta kai taran taure ɗan adawa iri na, babban ɗan adawa da nake ƙalubalantakar su. Yau an wayi gari ba su yi mun biza ba, na je na biya kuɗi na, ba alfarma aka yi mini ba, kujeruna daga Abuja ne. Saboda haka za ta faru, Allah ne ya kaddara. Baban sun bani zaɓi, Abuja zan tashi ko a Kano? Na ce a Kano zan tashi tunda ni a Kano nake. Amma saboda rashin mutunci irin na ɗan Kwankwasiya, marasa mutunci, gafalallu, marasa kunya, suka zo suka yi wannan abin suna gani to ni bai dame ni ba. Alhamdulillah, dama mahaifiyata da matata da yarana dama da su nake tafiya duk lokacin da zan tafi. Kuma Allah ya kaddara, kamar ina da tunani sauran watan mutane malamai da suke wa ƙasa addu'a da shugabanni, na je Jigawa na biya miliyan 15, su kuma suka tashi ta Jigawa. Kamar na san wannan makircin za su shirya shi, Allah ya fahimtar da ni. Sannan na je na nemi tamu mu biyar a Jigawa, haka na biya miliyan 30 mu 10. Amma.